Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wulida al-huda fal kainatu diya'u. Wa famu az-zamani tabassumun wa sana'u. Amma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. ‘Yan uwa musulmi a ko'ina kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin ni'imominsa ya raya mu ya kama wannan lokaci, wanda kamar yadda muka sani muna dab da shiga cikin watan Rabiul Awwal, watan da ya sai da samuwa ta saƙon rahamar Allah, wato haihuwar annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda da haihuwarsa da samuwarsa tarihin duniya ya canza a tsarin zamantakewa, a tsarin kyautatawa al'umma, ya kuma zama jigo majingina ga dukkan ma'abota buƙata, kamar yadda baffansa ya wake shi ya ce masa: wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi fi malil yatama ismatu lil aramili. Shi manzon Allah fari yake tas, wanda ake neman alfarmar giragizai shayarwarsu da alfarmarsa. Sai ya ce shi ne majinginar marayu kuma mai ba da kariya ga dukkan zawarawan da mazajensu suka rasu. Wannan ke nuna cewa tun daga tasowar ma'aikin Allah, mafi girman abin da aka masa saida da shi tsayawa cikin al'amarin al'umma ta hanyar taimaka musu, ba da kulawa a gare su, tare da ayyukan jin kai a gare su. Hakanan ummuna Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa: kalla wallahi ma yukhzika Allah, innaka latasilur rahima, tuksibul ma'duma, wa tuqir daifa, wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi. Sada zumunci, samarwa wanda ba shi da shi ka bashi, ɗaukan nauyin masu ƙaramin ƙarfi ka taimaka musu, saƙon baƙi, taimako cikin dukkan masifa da ta samu al'umma shine tadarka. Wannan ta sa dukkan muminai da suka samu wannan rahama suka ɗofana daga wannan haske na annabta, sai ya zama ba su da wani aiki sai ƙoƙarin ganin sun kwatanta irin wannan aiki da annabin rahama ya wanzar a ban ƙasa, cikin ƙoƙarin ɗabbaka karantarwarsa: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabid duniya wal akhirah. Wato dukkan wanda ya yaye wa ɗan uwansa wata damuwa ta baƙin ciki, ta ƙunci, ta abin da yake damunsa, shi ma Allah ta'ala zai yaye masa wata damuwa daga wato baƙin ciki na duniya da lahira. Ashe idan muna buƙatar rabauta da tsira daga dukkan damuwowi na duniya da ƙuntacewar al'amura da fama da dukkan bala'o'i, to mu tsaya cikin kulawa da al'ummar annabi ta hanyar taimaka musu. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wannan dalilin yasa gidauniyar Qafilatul Mahabba, a wanda aka sani, wanda ta mai da hankali wajen ayyukan jin kai, take kira a daidai wannan lokaci ga dukkan al'ummar musulmi, take kuma sanar musu irin ayyukan da ta yunkura don gudanarwa a cikin watan Rabiul Awwal, wanda suka kasu kashi uku. Ta yi wa watan take da suna Shahrur Rahma, wato watan saƙon rahamar Allah. Za a ziyarci asibiti domin ganin marasa lafiya da taimaka musu tare da ba su tallafi gwargwado ta hanyar ɗan ba su wani abu da zai kawo musu ƙarshen ko kuwa ya tallafa musu cikin abin da yake damunsu da rashin lafiya. Mun sani wannan lokaci ne da ake fama da jinyace-jinyace, musamman a yanayi irin na damuna, wanda tabbas ana da buƙatar kaiwa ziyara asibitoci don ganin an taimaka wa al'umma, an kuma yi ƙoƙarin ganin an ba su wani abu da zai zame musu agaji a cikin abin da yake damunsu, da nuna musu tsantsar 'yan uwantaka ta addinin musulunci, tare da babu wani dangi da ya haɗa, kawai 'yan uwantakar musulunci da kasancewarsu 'yan adam yasa ake so a tallafa musu. Aiki na biyu.
da Ƙafilatul Mahabba ta yunƙura wajen gudanarwa shine kaiwa ziyara gidan wato a gajiyayyu waɗanda ya zamanto aka tsare a furzin. Za a kai musu ziyara don ba su tallafi da agaji na abinci tare da ƙoƙarin taimaka musu, har ma da ƙoƙarin ganin an iya kallon waɗanda wata larura ko tsautsayi na rayuwa ya kai su gidan yari da hanyoyin da za a yi na tallafa musu da fito da su, ko kuwa ta ƙoƙarin yin nasihu da faɗakarwa da nusarwa ga waɗanda Allah ya jarraba ya zaunar da su a wannan gida. Aiki na uku shine ayyukan kula da marayu. Na farko, mun sani muna ƙarshen zango wanda ana shirin shiga shekara ta farko ta makaranta. Kullum marayu ƙaruwa suke a cikin al'umma. Muna da buƙatar ganin an taimaka wa waɗannan marayu ta hanyar kai su makaranta da ƙoƙarin ganin an tallafa musu, an share musu hawaye da kuma tunatar da su cewa lalle ba su rasa iyaye ba, ma damar al'ummar manzon Allah suna nan suna numfashi a tsakankaninsu. A gefe guda kuma, babu laifi a wannan lokaci mu yi amfani da wannan dama mu fita da su marayun zuwa wasu wurare don ganin an taimaka musu, an tallafa musu, an yi musu abubuwa da za su faranta musu zuciya ta hanyar kai su a wuraren shaƙatawa da ciyar da su da tufatar da su da tunatar musu da cewa har yanzu suna da iyaye tsakanin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ayyuka guda uku da suka kasu kashe huɗu su ne abubuwan da Ƙafilatul Mahabba ta sa a gaba. Babu laifi za a iya yin tarayya da 'yan uwa a cikin anguwa a gudanar da wannan ake, ko da ba da sunan kafila ba. Mutum shi kadai zai iya gudanarwa a kan kansa ta hanyar ɗabbaƙa wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gefe guda kuma, babu laifi a yi tarayya da rassan kafila da suke faɗin Najeriya, wanda adadinsu ya zarta guda 60 da wani abu, don ganin an yi aiki tare da su, an yi ƙoƙarin tallafa wannan al'umma. Wanda yake ƙoƙarin ya gudanar da kansa amma yana so kafila ta taimaka masa wajen samar da ingantaccen tsari don ganin abin ya gudana cikin nasara, to ƙofar Ƙafilatul Mahabba a buɗe take. A iya tuntuɓar dukkan shugabanni da suke rassa na faɗin Najeriya don ganin an yi aiki tare. Kuma wanda yake buƙatar ƙarin bayani zai iya shiga website na Ƙafilatul Mahabba domin samun dukkan wasu jawabai da hanyoyin saduwa da shugabanni don a tattauna tare. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimaki al'ummar manzon Allah, ya ƙara mana ƙaunan Sayyidina Rasulullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.